Abdallah ya gani a rubuce da manyan baƙi. Da sauri ya girgiza kansa har sai da idanunsa suka buɗe. Wata rana mai ɗimbin tarihi a cikin rayuwata, saurayin aminiyata ya keta mini budurcina. Wannan rana tana ɗaya daga cikin ranakun da ba zan iya mance ta ba. Na kamu da son sa a dalilin wannan abu, kuma a shirye nake da in yi komai domin in mallake shi. Abdul saurayin Sali. Da sauri ya sake buɗe wani shafin. A nan ma yadda ta yi zina da wani ne har ta kwashe masa kuɗi. Aƙalla ya buɗe shafuka sun kai 10, kuma duk zina ta aikata sannan ta kwashe musu kuɗi. Abdul ya shiga wani irin tashin hankali. Bai taɓa tunanin Zee za ta iya kula wasu mazan ba. Idan ya yi la'akari da zaƙin bakin da take yi masa, tsoron kamun Allah ya ziyarci kwanyensa. Ya tabbata duk abin da take aikatawa sai ya sami kamasho, saboda shi ne sila. Da sauri ya cusa littafin a aljihu, yana jin wani irin zazzaɓi yana lulluɓe shi. Yanzu har Zee za ta iya saka wa mutane maganin barci ta yashe su? Yanzu Zee tana kwanciya da wasu mazan ban da shi? A hankali ya tuna Amina da Samira, yadda abubuwa suka kacame a cikin gidansu. Baby, tunanin me kake yi ne? Yadda ya yi firgigit sannan ya sakar mata murmushin da iyakarsa fuska. Zauna in tambaye ki. Ta zauna tana karantar damuwa a fuskarsa. Ina sauraron ka. Ya ɗan dube ta kamar yana shakkar ta. Ya dubi yadda take taɓa jikinsa babu ko kunya kamar mijinta. Wani tunani ya yi masa zuwar bazata. Yanzu kai karuwar zaka aura? Duk mazan titi 'yan kwalta sun gama saninta, kai zaka kawo ragowar cikin gidanka? Wai ma ta yaya za ta iya baiwa 'ya'yanka tarbiyya? Ya yi saurin kawar da wannan tunanin sannan ya ce, iyayena sun ce in bayyana ki domin su gabatar da bincike don a yi aurenmu. Sale ta yi tsalle ta dira. Don Allah da gaske kake yi? Jikinsa babu ƙwari ya gyaɗa kai. Har yanzu mamakin yadda ko kaɗan bata yi tunanin akwai ƙalubalen da ke tunkaro su ba, take tsallenta hankalinta kwance. Ke, bincike fa aka ce za a yi fa. Ya furta mata cikin wata murya. Ta ware idanu. And so what? Kina rawa a TikTok? Kina waƙoƙi? Kina duk taɓarar da kika ga dama? Ke baki hango tashin hankalin da nake hange ba ne? A nan kuma sai Sale ta yi shiru kamar mai nazari. Look, Sale, ki natsu, ki dawo hayyacinki, domin kuwa akwai jan aiki a gabanmu. Sale ta dawo ta zauna. Yanzu kana ganin za su iya hana ka? Ya gyaɗa kai alamun komai zai iya faruwa. Ta ɗora hannu a kai ta ce, yanzu kana ganin za ka iya rabuwa da ni? Ya dube ta ido cikin ido yana hango tashin hankali a cikin idonta. Shi kansa tashin hankalin yake ciki. Ya ƙosa ya baro gidan Sali ya nemo duk inda Zee take. Ba zan iya rabuwa da ke ba Sali, amma muddin baki dawo hayyacinki ba, zan yi bala'in baki mamaki. Lokaci yayi da zaki bar duk wani shirme, domin ban taɓa bijirewa maganar iyayena ba. Kin ga kuwa a kanki ba zan fara ba. Ni zan tafi. Jikinta ya yi sanyi, sha'awar ma da take ji ta neme shi ta rasa. Tana kallon sa ya fice, ta kasa cewa komai. Yana fita ya kira Zee, jikinsa har yana kirma. Bata fahimci komai a muryarsa ba. Ta ce ba ta nan, idan ta dawo za ta neme shi. Ya katse wayar yana huci. Zee tana can wurin party ɗin birthday ɗin ƙawarta. Tunawa da memo ɗinta ya sa ta bar wurin cikin tashin hankali. Ta dawo gidan Sali. Gaba ɗaya ta hargitsa ko'ina tana neman memo. Babu shi, babu dalilinsa. Sali ta shigo tana dubanta. Me kike nema ne haka? Sai ta sosa kai irin na marasa gaskiyar nan. Sannan ta ce, na ajiye wani memo ban gani ba, ko kin gani? Ta ce, eh na gani. A hargitse ta ɗago ta dube ta. Kin karanta? Sali dai mamaki ya kasa barinta. Labarin Abdallah ko? Zee ta durƙushe ƙafafunta yana kyarma. Ta san Sali kashe ta za ta yi. Ta san yau ba za ta fito gidan lafiya lau ba. Don haka ta ƙanƙame jikinta tana kyarma, zufa na keto mata. Muryar Sali ta ji tana cewa, ke kuwa Zee me yake damun ki? Ni akan gadon nan na ga littafin. Har na buɗe shafin farko, Abdul ya shigo. Ban sake sanin inda littafin yake ba. Ki duba bayan gadon, ƙila ya faɗa can. Zee ta tashi a haukace tana dubawa, sai can ta ce, kin ce waye ya shigo? Bata kalle ta ba, domin ta gaji da ganin iskancin Zee. Ta ce, Baby Abdul mana, inda kike a wurin ya kwanta. Ta shige ban ɗaki tana cewa, ni ki ƙyale ni, ni ma ina cikin tashin hankali.
Beba Abdul ya gabatar da ni a cikin gidansu a matsayin matar da zai aura. Zee ta ji wani irin jiri mai ƙarfi ya jijjiga ta. Bata san lokacin da ta kwanta gaba ɗaya ba. Ita dai Sali ko kallonta bata yi ba. Zee ta ɗauki key ɗin mota tana fita ta kirawo Abdul. Ya gaya mata inda yake. A guje ta bigi motar sai wurin Abdul, tana huci ta ƙaraso. Me kake shirin gaya min? Ya sa hannu ya wanke ta da mari. Tunda Zee take, babu wanda ya taɓa marinta haka kawai sai Abdul. Dalilin da yasa a rayuwarta ta tsani soyayya kenan. Tana dafe da kuncinta ta ce, "Ka mare ni?" Ya kasa magana saboda tsananin ɓacin rai. Yau ni kake mari? Me na yi maka? Tukwicin baka kaina da na yi kenan? Tukwicin mallaka maka budurcina da na yi kenan? Ya juyo dab da ita yana huci wanda ya firgita Zee. Idan kika sake furta min irin waɗannan maganganun, sai na saka almakashi na datse harshenki. Ya juya ya fara tafiya kenan ya ji muryarta cikin kuka tana cewa, "Dan zaka auri Sali shi yasa na samu irin wannan hukuncin daga gare ka? Dan ka gabatar da Sali a gidanku shi yasa na samu hukuncin mari da tsawa? Ka bani mamaki, Abdul." Dawowa yana kallon ta ido cikin ido. Ta bashi tausayi, sai dai a wannan karon kansa yake tausayawa. Ya ciro memon nan daga aljihu ya kama hannunta ya damƙa mata ya ce, "Ga wannan, na san zaki nema. Ban zaci zaki mayar da wannan hanyar ta damfara ba, don haka ki ci gaba da damfara yadda ya kamata, amma kada ki sake nema na." Ya juya ya tafi ya bar ta tsaye kamar bishiyar da aka dasa. Zee tana nan riƙe da littafin da ta kira da silar shigarta matsala. Hawayen ma ya ƙafe. A da can baya tana kiran masu yin soyayya da mahaukata, sai gashi ita nata haukan ya bambanta da na sauran mutane. Sai da ta kwashi mintuna 15 a nan ba tare da ta motsa ba, sannan daga bisani ta koma wurin motarta, ta danna remote ya buɗe ta shiga. Duniyar ta yi mata baƙin ƙirin. A karo na farko soyayya ya hana ta cin abinci, ya hana ta barci, ya hana zuciyarta sakat. A haka suka kwana dukkaninsu cikin tashin hankali wanda halitta ɗaya ya saka musu. Shi kansa ya kasa barcin, ya rasa me yake yi masa daɗi. Tunani ne iri-iri a zuciyarsa. Zee ta fi kowa firgita shi, ta fice masa a rai. Bai taɓa tunanin za ta iya aikata damfara irin wannan ba. A karo na 20 daga kiranta ya katse wayar yana jin zuciyarsa tana tafasa. Sale ta kira shi a waya, ya daure ya ɗauka. "Hello baby, baka yi barci ba?" Ya ɗaga kai kamar tana ganin sa. "Eh, ban yi barci ba, ke me kike yi?" Ya yi tambayar yana lumshe idanu. "Ina tunanin yadda za ta kasance a duk ranar da aka ambaci wata a matsayin matarka ba ni ba." Ya jinjina kai. "Zee, kina ji na?" Ta zare idanu. "Zee kuma? Yaushe sunana ya koma Zee?" Ya shafi kansa yana cusa hannunsa a cikin lallausar gashin kansa. "Afwan, ki kwantar da hankalinki. Mahaifina yana da fahimta. Insha Allah ba zan samu wata matsala ba." Zee duk tana jin su kasancewar idanunta biyu. Saboda baƙin ciki bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Hakan ya sa Sali ta waiwayo sosai tana duban ta. "Zee, me yake damun ki ne wai? Ko har yanzu saboda ɓatan littafin ne kike irin wannan kukan? Ai ko miliyan 100 kika ajiye a ciki, iya damuwar da zaki yi kenan, ki haƙura." Zee ta ja jikinta ta shige ban ɗaki ta zauna dirshan a ƙasa tana kuka. Kasancewar komai aka yi sai an saka a TikTok, haka yasa ta kafa wa kanta kyamara da jajayen idanunta ta ɗora waƙar Haka So Yake da Ɗaci. Kanta babu ko ɗan kwali, daga ita sai wata riga mai kama da vest, tana ɗorawa ta fara shan tuwon comment. Wacce take tsinewa soyayya yau Allah ya kama ta. "Shegiya, ba kin ce namiji ba komai ba ne a rayuwar ƴa mace? Yau Allah ya nuna miki namiji shine silar zuwanki duniya." Wata kuma ta ce, "Ha ha ha, aiki ya samu manya. Wannan ne karo na farko da muka taɓa ganin kin yi kuka a soyayya. Kaɗan ma kika gani, sai ya zagaye ki ya je ya auri ɗiyar mutunci tukun." Zee ta kafa comment ɗin da idanu tana sake nanata karantawa kamar karatu. Masu yi mata fatan alkhairi ‘yan kaɗan ne, kowa cewa yake yi dama sun san babu wani ɗan mutuncin da zai iya haɗa zuri'a da su. Ta sake rushewa da kuka a lokacin ta ga kiran Abdul ya shigo. Ta yi mamakin yadda aka yi ya kira ta. Abin da bata sani ba, Sale take bashi labarin abin da ya faru da kuma yadda har yanzu bata ci komai ba, sai kuka kawai take yi. Bai taɓa tunanin girman soyayyarsa ta kai haka a cikin zuciyarta ba. Tsoro ya ƙara kama shi domin ya san babu ta yadda za a yi ya auri Zee, sannan ba zai dawwama yana aikata zina ba. Yana ji a jikinsa ya kusa barin wannan aikin kwata-kwata. "Zainab, kukan me kike yi?" Ta yi shiru tana shashsheƙa.
Can ta ji alamun kamar zai kashe, don haka ta yi saurin cewa, "Ka yi haƙuri, na yi kuskure. Ba zan ƙara ba, don Allah kada ka juya mini baya." A zuciyarsa ya yi tunanin a wannan gaɓar lallashi take buƙata da kuma ban baki, don haka ya lumshe idanu ya ce, "In dai kin daina, ni kuma na yafe maki. Ni ma ba zan iya barci alhalin kina cikin wannan halin ba. Ɗazu har kuskuren kiran sunanki na yi a lokacin da zan kirawo Sali. Ki share hawayenki, ki je ki wanka, ki ci abinci, ki kwanta. Gobe insha Allahu za mu haɗu a Bright Star sai mu tattauna." Wani sanyi ya tsarga mata, bata san lokacin da ta saki murmushi ba. "Na gode," ta ce da shi tana murmushi mai sauti. Sai da ya rintsa idanu sannan ya ce, "I love you." Da gaggawa ta ce, "I love you too." Duk suka saki ajiyar zuciya a tare, ta bi wayar da kallo a lokacin da ya katse kiran. Abdul kenan ya yi amfani da kalamai ya kwantar wa 'yan mata da hankali. Abin mamaki da al'ajabi, sai ga Zee ta sheƙa wanka a daren sannan ta fito. Sali ta samu tana latsa waya, fuskar ta babu alamar wata damuwa, har ta hau live. Sauran abokanta da su ma suka hau live ɗin suka dasa hira, har aka gangaro kan bidiyo ɗin da Zee ta ɗora. Sai dai Sali bata ce musu uffam ba, da aka buƙaci da ta yi magana sai ta ce, "Me kuke so in ce?" Ganin Zee ta fito cike da fara'a ya sa ta tsaya kallon ta. Har yanzu akwai mutane da yawa da ba su san ƙarfin alaƙar da ke tsakanin Zee da Sali ba, wanda a sanadin TikTok suka haɗu, kowacce tana ji da kanta da kuma followers. Sai dai sanadin wani taro da aka gayyace su a Abuja suka fara magana har suka zama aminai. Zee ta zauna ta ɗan yi shafe-shafenta, sannan ta koma falo ta yi bidiyo mai nuni da tana cikin nishaɗi da walwala, kuma da kayan da ta yi bidiyo ɗin ɗazu da shi ta yi wannan. Nan da nan mutane suka fara sana'ar tasu ta comment. Dama ɗazu fim ta yi mana kenan. Lallai idan ka biye waɗannan 'yan matan sai su zauta ka. Wannan karan tana karanta comment ɗin tana murmushi. Maganar wani daga cikinsu ya dake ta, ya sanya ta ta sake dubawa sosai. "'Yar akuya kawai, ke a tunaninki shi wanda kike haukan a kansa aurenki zai yi? Ki rubuta ki ajiye, ni Sani na ce maki ba zai taɓa aurenki ba, sai dai ya nemo 'yar mutunci." Maganar ta dinga yi mata yawo, amma duk da haka bai hana ta nishaɗinta ba. Ta buƙaci Sali da ta ɗauko ta a cikin live ɗin nasu domin yau dai ɗaya ta goge wa mutane shakkunsu akan alaƙarta da Sali. Babu ɓata lokaci Sali ta ɗauke ta, a nan fa aka rikice da maganganu. Abin mamaki, dare sai ka ce rana, mutane duk suna online. Washe gari da misalin ƙarfe 11, Abdul ne cikin shigarsa ta fararen shadda da baƙar hula zuwa baƙin takalmi. Cikin nutsuwarsa ya fito mota, sai dai bai shiga ciki ba, ya tsaya amsa waya. Daga nan ya ɗan fara latse-latse kamar ba shi ake kira ba. Hawa TikTok ya riga ya zame masa tamkar ibada, idan bai yi ba baya jin daɗi. A lokacin ya ci karo da Suhaima tana rera karatu, duk da jikinta lulluɓe yake da hijabi, hakan bai hana kyawunta fitowa ba. Kai tsaye ya fara bin comment, kalamai masu daɗi yake cin karo da su wanda ake yabonta. Masu sukarta suna danganta ta da su Amina ba su da yawa. Yadda take fidda idigami a karatunta, tana baiwa kowane harafi haƙƙinsa. Abin akwai burgewa da jan hankali. Zai yi alfahari idan aka ce wannan ɗin jininsa ce. Bai taɓa ganin ta da gyale ba, tana amfani da kafar sadarwa ne domin isar da saƙo. Haka ya dinga wucewa yana ganin wa'azuzzuka kala-kala daga manyan malamai. A zuciyarsa ya ce, an jahilci TikTok ne tunda ga malamai nan kala-kala, ga karatuttukan Turanci, ga wa'azi, duk abin da kake nema idan ka shiga zaka gani. Abubakar ya ce, "Yaya, kai ake jira fa." Da sauri ya fara takowa yana cewa, "Na tsaya amsa waya ne." A falon iyayen suna sama, yaran suna ƙasa. Bayan an yi addu'a, Alhaji Musa ya fara magana. "Mun ajiye ku ne a nan, kai da Abubakar, domin ka gaya mana wacce kake so. Shi ma Abubakar ɗin ya gaya mana, sai mu saka ranar auren. Amina da Samira ma duk aurar da su zan yi. Suhaima ce kaɗai za ta saura. Ita ma tana gama karatunta za ta tafi, kowa ya huta." Kowa ya zuba wa Abdul ido, kasancewar shi ne babba. Bakinsa yana rawa ya ce, Dama wata ce muka amince za mu yi aure tare. Ta zo karatu ne nan garin, asalinsu 'yan Yobe ne." Alhaji Sahabi ya ce, "Ok, ita a hannun wa take? Ko tana cikin makarantar ne? Menene sunanta?" Ya ɗan fara sosa kai alamun bai da gaskiya. "Sunanta Salima, tana nan a GRA." Abubakar ya dube shi cike da mamaki. "Yaya, Ba dai 'yar TikTok ɗin nan ba. Abdul ya sunkuyar da kai yana jin takaicin furucin Abubakar. Eh, ba a auren su ne? Kuma mun yi magana ta amince za ta daina komai. Ita kanta Suhaima sai ta kasa haƙuri ta ɗago kai tana yi masa kallon mamaki. Abubakar ya girgiza kai ya ce, "Yaya, ka yi haƙuri, kada ka haɗa zuri'a da wannan yarinyar. Matar da kullum take rawa tana juyi a gaban kyamara, matar da bata kunyar ɗora hoto da gajeriyar riga mara hannu, ita za ka aura? Club club babu wanda bai santa ba." Sannan Abdul ya saurin daka masa tsawa, "Shut up, how dare you? Zaka tsoma bakinka a cikin abin da bai shafe ka ba, ina ruwanka? Da kai ake magana?" Hajiya Saura da Hajiya Mero suka dubi juna. Hajiya Saura ta kasa haƙuri ta fara girgiza kai, idanunta cike da hawaye. "Abdul, bana duba, amma na ji a jikina akwai gagarumin aikin da kake so ka ɗauko mana, kuma wallahi baka isa ba. Idan Abubakar bai faɗa ba, za mu tura a yi bincike kuma za a gano mana abin da kake hana ɗan uwanka ya faɗi. Gashi dai ka girme shi, amma girman banza ka yi." Abdul ya maraice ya ce, "Ku yi haƙuri, wallahi zan iya canza ta. Auren wacce ta aikata kuskure ta tuba ba laifi ba ne." Zuciyar Umma ya ci gaba da tafarfasa kamar zai fito waje. A duk lokacin da ta tuna ko kaɗan ba ta yi dacen 'ya'ya ba, sai ta ji damuwarta ta ninku. Alhaji Musa ya gyara zama sosai ya ce, "Na ji daɗin yadda ka furta waɗannan maganganun, tunda har za ka iya auren wacce take aikata abubuwan nan. Masha Allah, kai ka auri Amina, kai kuma Abubakar ka auri 'yar uwarka Samira. Na tabbata ku kaɗai ne za ku aure su ba tare da kun yi masu gori ba. Ku kaɗai ne kuka zama dolensu. A kullum idan na tuna cewa za su yi aure a wani wurin, za su yi aure a wurin wasu mazan, sai in ji tashin hankali. Don haka idan jihadi za ka yi, a gidanku ya kamata ka fara yin jihadin kafin ka je waje. Kuma wallahi ko da wasa na ji wani a cikinku ya ɗaga maganar da na yi ko kuma an yi gori, zan ɗauki matakin da sai kun ce ban taɓa sanin ku ba." Alhaji Sahabi ya dinga jinjina hikima irin ta Alhaji Musa. Shi kuwa Abdul suman zaune ya yi, tsabar tashin hankali jikinsa babu inda baya kyarma. Da bakinsa zai iya magana da ya sake roƙon da a taimake shi ya auri mata biyu. Shi kuwa Abubakar bai wani damu ba, tunda dama ya daɗe yana son Samira. Ita ce kawai hankalinta ke wani wuri, kuma yana da tabbacin idan ba su ɗin suka aure su ba, sai sun sha wahala a waje. Sai dai kuma ba shi da tabbacin ko Abdul zai iya riƙe masa ƙanwarsa. Suhaima kuwa ji ta yi gaba ɗaya ta shiga tashin hankali, kuma ba za ta ce ga dalili ba. Amma ko kaɗan ba ta ji daɗin wannan haɗin ba. Zuciyarta ta dinga zafi tana tafarfasa, sai dai ko a fuskarta ba ta bari hakan ya fito fili ba. Alhaji Musa ya ci gaba da cewa, "Mutane da dama sun buƙaci in ba su auren Amina da Samira, sai dai na kasa yanke hukunci saboda abin da zai iya zuwa ya dawo." Gaba ɗaya iyayen sun yi na'am da wannan hukuncin da Alhaji Musa ya yanke. Haka aka tashi taron babu mai ƙarfin gwiwa. Sale ce kwance a ƙafafun Abdul tana rusa kuka mai taɓa zuciya. Sosai kukanta yake taɓa shi, sai dai ya kasa furta koda kalma guda ne. Kukanta take yi mai ban tausayi, ta riga ta sani shikenan rayuwarta ta zo ƙarshe. Ba za ta iya rayuwa babu Abdul a tare da ita ba. Tana shashsheƙa Abdul ya tallafo fuskarta, yana dubanta da jajayen idanunsa. "Ki daina kukan haka nan, mafita ya kamata mu nema ba kuka ba." Ta kama hannayen shi da ta jiƙa da ruwan hawaye. Bakinta yana kyarma ta ce, "Abdul, baka musu da iyayenka. Yanzu shikenan za mu rabu?" Zai iya rantsuwa tunda yake bai taɓa shiga yanayin da ya tausaya wa mutum kamar irin yadda yake tausayin Sale a yanzu ba. Ya kwantar da kanta a ƙirjin shi yana shafa bayanta. Ji take yi kamar an ɗauke mata duk wata sha'awa. Tsanar Amina ya ci gaba da wanzuwa a zuciyarta. Ta yi dana sanin wannan abu da ta aikata musu. Tunda ta yi masu wannan abu, alhaki yake ta bibiyarta ya hana ta saƙat. "Ki daina kukan. Na yi maki alƙawarin zan nemo mana mafita. Kukan da kike yi ya yi yawa." Haka ta ƙudundune a jikinsa kafin wani lokaci jikinta ya yi zafi sosai. Yana rungume da ita yana jin zafin jikinta. Ya kasa raba ta da jikinsa, sai shafa bayanta yake yi kamar mage. Zee da shigowarta kenan ta dube su a yanayin da suke ciki. Ta ji gabanta ya faɗi. Ta tsani ta ga Abdul da wata, don haka ta shigo ta zauna ba tare da ta iya furta komai ba. Kukan Sale ya jawo hankulansu daga barin duban juna suka dube ta. Zee ta yi sauri ta ƙaraso wurin tana tambayar, "Ba ta da lafiya ne?"
Sale ta ƙanƙame Abdul kamar wani zai ƙwace mata shi, tana cewa, "Abdul, ka taimake ni, ko sau ɗaya ne ka bijirewa iyayenka akan maganar aurenka da Amina. Zan iya mutuwa kafin gobe. Kai ne rayuwata Abdul, ka taimake ni." Da gaske ta fita hayyacinta, da gaske tana buƙatar lallashi. Zai ta saki hannunta cikin kaɗuwa da tashin hankali. Abdul ya sake rikicewa, ya zama abin tausayi a gabansu. Ya rasa waye ya kamata ya saki ya lallashi ɗaya. Na ce ki kwantar da hankalinki, zan ɗauki matakin ganin an warware auren nan. Idan baki kwantar da hankalinki kin bani ƙwarin gwiwa ba, ya kike so in yi kenan? Ta koma ta kwantar da kai a jikinsa. Yana so ya tashi ya kawo mata magani, amma kuma yadda ta riƙe shi ya hana shi aiwatar da hakan. A gefe guda yana kallon yadda Zee ta yi kamar matacciya. Daga ƙarshe kuma ta tashi ta koma ɗayan ɗakin. Shiru-shiru Abdul bai dawo gida ba. Hankalin Umma idan ya yi dubu ya tashi. Sai kaiwa take tana komowa. Gashi ta kira dukkan lambobinsa a kashe. Da ta tunkari Alhaji Musa da zancen, ya ja tsaki ya gyara kwanciyarsa. Yana jin takaicin yadda lambar Sale ta ƙi shiga. Duk inda ya je zai dawo ne, ai Abdul ba yaro ba ne. Umma ta dube shi a fusace ta ce, "Wai me kake nufi ne? Abdul ɗin ya taɓa kwana a waje ne idan ba tafiya ya yi ba? Ko kuwa ya sanar maka cewa yau ba zai kwana a gida ba? Mu da kanmu muke rusa tarbiyyar 'ya'yanmu." Abba ya tashi ya zauna yana dubanta, ransa a ɓace. "Idan kika dame ni zan fice maki a gidan." Ta haɗiye fushinta da kukan da ya taho mata ta faɗa ban ɗaki. Shi kuwa Abdul a nan zaune barci ya kwashe shi, daga shi har Sali, kasancewar ya yi ta lallashinta da gaya mata kalamai. A can ɗakin ya ji kukan Zee yana tashi ƙasa-ƙasa, don haka ya zame jikinsa ya nufi ɗakin. Tana ganinsa ta sake kau da kanta, tana jin zuciyarta tana suya. Ta yi da na sanin afkawa tarkon Abdul. Yau ga shi so yana wahalar da ita. Tana son abin da ba ta da tabbas ɗin samunsa. Kama hannayenta ya yi yana dubanta. "Ke ma so kike ki saka min damuwa? Ki gode Allah babu alƙawarin aure a tsakaninmu. Kuma na gaya miki ba zan bar ki ba. Me yasa za ki ɗaga hankalinki? Me yasa kuke son ku mayar da ni tamkar wani munafiki ne a tsakaninku?" A nan ya yi ta lallaɓa ta, daga nan labarin ya fara sauya salo. Har ya kai ga ya haɗa bakinsu wuri ɗaya. Sun ɗauki tsawon lokaci yana aika mata saƙo ta hanyar kiss. Daga bisani ya yamutsa ta har ya kai ga ya kusance ta. Aƙalla ya kwashi mintuna 30 zuwa 40 suna abu ɗaya. Sannan ya tashi ya mayar da kayansa ya dawo falo. Yana zama sai ga Sali. Ya dube ta a ɗan firgice, da alamun yanzu ta tashi ta zauna kusa da shi ta ce, "Kamar a mafarki nake jin nishi, na tsorata." Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Tsoron me zaki ji bayan gani kusa da ya jikin naki?" Ta gyaɗa kai kawai. Sannan ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Zee tana leƙen su tana kallon yadda ta shige masa kamar za ta tsaga jikinsa ta shige ciki. Daga ƙarshe suka shige cikin ɗaki. Baƙin ciki ya saka ta zub da hawaye masu zafi. Tana jin zuciyarta tana suya. Babu abin da zuciyarta bata gaya mata ba akan Abdul yana can yana bata abin da ya gama bata yanzu. Shi kuwa Abdul da sassafe ya yi sallama da Sale ya koma gida. Sai dai yana shiga tsakiyar falon ya ji muryar Umma cikin masifa ta ce, "Daga ina kake? A ina ka kwana?" Duk yadda ya yi yayinsa domin ya ga ya dake, sai da alamun rashin gaskiya ya bayyana a fuskarsa. "Gidan su Salim na kwana." Bai ƙarasa ba ya ji ta wanke shi da marin da sai da ya ga duhu ya gilma masa. "Ni za ka yi wa ƙarya? Wato saboda an haɗa ka da ‘'yar uwarka shine ka gwammace ka je ka kwana a gidan karuwai ko? Abdul, ni kuke so ku tozarta da kai da ubanka ko? To wallahi ba zan zauna kuna yi min duk abin da kuka ga dama ba. Barin maku gidan zan yi, sai ku ci gaba da kula duk wacce kuke so. Tunda ka zaɓa abin da kake so akan abin da muka zaɓa maka, ka je ga ka ga duniyar nan. Kada ka sake tunawa ka taɓa sanin mai kama da ni." Abdul yana dafe da kuncinsa yake sauraron munanan furucin mahaifiyarsa. Bai taɓa tunanin abin zai kai haka zafi ba. Bai taɓa tunanin jin waɗannan kalaman daga bakin Umma ba. Ya so fahimtar da ita, ya so ta yafe masa. Zai karɓi zaɓin su, sai dai tuni ta ɓace wa ganinsa. Tunda yake mahaifiyarsa bata taɓa koda zaginsa ba ne, bare a kai ga mummunan kalamai. Ya zama dole ya dawo hayyacinsa tun kafin zuwan ranar da na sani. Haka ya ƙarasa ciki cike da saƙe-saƙe. Wanka ya yi, ya yi shirin zuwa ofis. Har ya fice bai ci karo da kowa ba. Hakan ya tabbatar masa da duk suna barci.
Yana fitowa bakin gate ya ci karo da Suhaima. Tana tafiya rungume da littattafai. "Ke, ina zaki je?" Ya yi tambayar. Yana mamakin ganin 'yar gidansu za ta je makaranta babu direba. Cikin rashin walwala ta ce, "Makaranta zan je. Tun ɗazu direba ya tafi gyaran ƙofar motar, bai dawo ba, kuma zan makara." Ya girgiza kai kawai ya buɗe mata gaba ta shigo. Sannan ta gaida shi, tun daga nan ya ja motar ba tare da kowannensu ya iya furtawa ɗan uwansa komai ba. "Me yake damun ki ne? Na kamar baki da walwala." Hawaye cike da idanunta, bakinta yana rawa ta ce, "Babu komai." Ya ɗan waiwayo ya kalle ta, sannan ya kama hannunta da hannunsa ɗaya. Wani iri ya ji a dukkan sassan jikinsa, ya rasa me yake yi masa daɗi. Ita kanta jikinta rawa ya kama yi, shi kuma ba zai iya cewa ga dalilin riƙe hannunta ba. Sai ma ɗauka da ya yi ai babu komai, ya saba riƙe su Sali. Yanayin da ya shiga baƙon lamari ne da bai taɓa ji ba a jikin wata ƴa mace. A sanyaye ta yi ƙoƙarin ƙwace hannunta. "Suhaima, yanayinki yana min kama da wacce take cikin tsananin soyayya. Ina baki shawara da ki kiyayi so, zai iya saka ki a cikin yanayin da har karatun Alkur'anin da kike yi zai gagara wata rana. An ce min in auri Amina, amma ni Sale nake so. Iyayenmu sun kasa fahimta. Ba ƙyamatar Amina nake yi ba. Hasali ma ba zan so wani ya aure ta ya wulaƙanta min ita ba. Amma ya kamata su fahimce ni, su ƙyale ni in haɗa su su biyun in aura." Ji yayi hawayenta yana taɓa masa hannu, hakan ya sa ya leƙa ya kalle ta cike da mamaki. "Menene abin kuka kuma?" Ta yi saurin girgiza kai, "Babu komai." Dole ya ja bakinsa ya yi shiru. Ya kasa fahimtar abin da ke damunta. Kasancewar tana da zurfin ciki shi yasa ko ƙawa ba ta da shi. Har ya sauke ta ya ce, "Suhaima." Ta waiwayo ta ce, "Na'am yaya." Ya kafe ta da ido. Yarinyar ta fi kowace ɗiya mace kyau a cikin zuri'arsu. Sai dai ita kyawunta bai ruɗe ta ta kauce hanya ba. "Ki kula da kanki, sannan ki janyo ɗan kwalinki, gashinki ya fito. Ki kiyaye mutuncinki don Allah." Ta gyaɗa kanta tare da gyara ɗan kwalin. Ta ɗaga dogayen yatsunta tana yi masa bye bye. Wannan ne karo na farko da wata magana mai ɗan tsawo ta taɓa haɗa ta da shi. Baya hira da ƙannensa, baya yi masu dariya, baya jawo su a jiki, sai gashi Allah ya kama shi akan Sali. Sali dai yarinyar da ta addabi kowa a TikTok, ita ce dai yake so ta zama uwar 'ya'yansa. Yau dai an tashi da masifu iri-iri a TikTok, lamarin da ya shafa surutan da aka daɗe ana yi a kan kafar. Wasu ma'aurata da suka yi auren sirri suka fito suna tonawa kansu asiri, sai kuma faɗan wani ɗan daudu da yake iƙirarin abokin mu'amalarsa ya bi shi ta baya, bai biya shi ba. Manyan ashariyan da ke yawo ya jawo hankulan al'ummar musulmai ya tashi. Faɗa sosai ake yi ana manyan zagi. Sai ka wuce bidiyo ɗaya na biyun ko live ko kuma bidiyo ɗin ma'aurata suna tona wa junansu asiri. Bidiyo ɗin da ya fi jan hankalin Suhaima shine wacce matar auren ta fito tana cewa, "Usi dai da kuke ganin sa kamar mai tsafta, wallahi sai yayi wata da gajeren wando bai wanke ba. Wanka kuwa sai na yi da gaske, dama haƙuri nake yi da shi, don haka sai ya bani takardata." Nan da nan shi ma ya kafa bidiyo yana cewa bakinta wari yake yi, ita kuma ga shegen son kiss. Breziyanta kuwa tunda na aure ta ban taɓa ganin ta wanke ba. Nan da nan manyan 'yan TikTok suka kafa live suka kirawo ma'auratan nan domin yi masu sulhu. Suhaima ta dinga girgiza kai tana wucewa. Can ta hango wasu ma'auratan suna bayyana yadda suke soyayya. Ta ɗago tana kallon Amina da ke gefenta tana tunanin zuci. Wai ni kam yaya Amina, me mutane suka ɗauki social media ne? Ina jin ciwo idan na ga yadda ake wulaƙanta aure. Don Allah ko bayan bikinku kada ku ɗauki salon Yahudawa ku dinga bayyana sirrin cikin gidajenku. Amina ta ce, "Suhaima, ni ba auren soyayya zan yi ba. Yaya Abdul maƙiyarmu yake so. Ko bayan bana numfashi, idan kin samu dama wata ran ki gaya masa Sale ce ta saka aka saka mana maganin maye a cikin abin shanmu da muka je zuwa fatin da aka yi, amma ba ma aikata zina. Ita ta haɗa mana wannan abun muka afka ciki. Wallahi ba zan taɓa yafe wa Sale ba. Ta cutar da mu, ta cutar da iyayenmu. Kuma insha Allahu Yaya Abdul ba zai taɓa aurenta ba. Kullum da ciwon abin da ya faru nake kwana, nake tashi. Mun rusa duk wata tarbiyyar da iyayenmu suka bamu." Ta rushe da kuka. Suhaima da ta ji hawaye na kwarara tun daga fara maganar Amina da ta sharce hawayenta ta ce, "Ku kanku kun taka rawa wajen taimaka mata ta cimma burinta. Yau da ba kwa zuwa fati, kun kama kanku, Daga shigar mutunci, babu wanda zai iya yi maku haka. Insha Allahu da kanki zaki gaya masa komai. Yaya Abdul bai tsane ki ba, da bakinsa yake cewa shi kansa ba zai so wani ya aure ki ya wulaƙanta masa ke ba. Allah ya baku zaman lafiya. Duk yadda Suhaima take ƙoƙarin ganin ta danna abin da ke taso mata, abin ya faskara, don haka ta ci gaba da kukanta kawai. Abdul yana shiga ofis ya samu saƙon mahaifinsa yana neman sa, sai da ya karanto addu'o'i sannan ya tafi. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida shi sannan ya ce, "Jiya ina ka je ka kwana?" Ya ɗan dubi mahaifinsa, daga ko alama ba shi yake kallo ba. Hankalinsa yana kan takardun da yake dubawa. "Abba, gidan su Faisal na je." Sai yanzu ya ɗago yana ƙare masa kallo. "Abdul, ya kamata ka kiyaye duk wani fushin mahaifiyarka, ka daina ɓata mata rai. Jiya kwana ta yi tana kuka, yanzu kai abin farin cikinka ne a ce mahaifiyarka tana yi maka kuka? Ya kamata ka kiyaye. An jima idan ka tashi ofis, ka je ka siyo goro da tabarmai ka kai wa babanka, domin shi zai karɓi aurenka da na Abubakar, sai Alhaji Sale da Prof Bala, kowanne a cikinsu uban amarya ne. Ka tashi ka tafi, na sallame ka." Abdul ya yi godiya da ƙyar sannan ya tashi ya fice. Tun daga nan komai ya ƙwace masa, ga rigimar Zee, ga rigimar Sali, rayuwa ta juya masa baya. Abu kamar wasa sai ga shi ƙaramar magana tana nema ta zama babba, domin kuwa har an tsayar da lokaci amma ya kasa sanarwa Sali ko Zee. Yana jin gwara ya bar abun a cikinsa tukunna. Sali da Zee kuwa kwanaki 2 kacal suka ɗauka da nufin sauya rayuwarsu. Daga baya suka yi fatali da ragowar imaninsu suka ci gaba da gashi. Yau Sali tana kwance a jikin Alhaji Musa, babu komai a jikinsu. Sun lulluɓa da bargo, a haka Alhaji Sale ya shigo, yana duban su yana murmushi. Ganin su a wannan yanayin ba ƙaramin sha'awa ya sakar masa ba, ya kafe su da ido, babu ko ƙyaftawa. Da ido ya yi wa Alhaji Musa magana irin nasu na 'yan duniya. Sannan ya fice ya koma falo. Alhaji Musa ya saka jallabiya ya ce yana zuwa. Yana fitowa suka tafa, sannan ya nuna wa Alhaji Sale ƙofa, alamun ya shiga kawai. Da sauri kuwa ya afka, har Sale ta fara barci ta ji mutum a kanta. Da sauri ta buɗe idanu ta yi ido huɗu da Alhaji Sale, kamar ba za ta ba shi haɗin kai ba. Sai dai da yake ita ma jarababbiya ce, ta kasa haƙuri har sai ta bayar da kai bori ya hau. Shi kuwa Alhaji Musa yana nan zaune a falon yana latsa waya yana kallon bidiyo a TikTok. Salamar kawalinsu ya sa ya ɗago da sauri. Wata yarinya ya kawo jajir da ita, ya kalle ta yana washe baki. "Ina fatan ba sabuwa ba ce?" Alhaji Musa ya buƙata. Da sauri kawalin ya ce, "A'a ranka shi daɗe, wannan 'yar hannu ce." Ya ƙirga kuɗi ya miƙa masa sannan ya ce wa yarinyar su shiga ciki. Dama ɗakunan barci ne kewaye da falon sun kai shida. Alhaji Sale yana ɗaya, Prof Bala yana cikin ɗaya. Don haka shi ma ya shiga ɗaya. Yadda yake ƙoƙarin sarrafa yarinyar sai ya ga ashe ta fi shi buɗewan idanu. Ya ji daɗin yarinyar fiye da tsammani. Ashe ba farin jikin banza ba ne kamar na Sali. A ranar wuni suka yi suna maƙale da 'yan matansu. Gaba ɗaya babu wanda yake tunanin abin da zai iya biyo baya.